Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi, kashi na 8. Kimanin 12 na rana da 'yan mintuna. Zaune yake a cikin motarsa yana 'yan danne-dannen shi. Ya kai kimanin mintuna 20 da faka mota amma yana ciki bai fito ba. Ɗaiɗaikun yara ne suka fara zagaye motar suna kallo, wasu daga cikinsu har da masu shafa motar. Tsirarin 'yan mata sa'annan Dubu har da masu kallon fuskarsu a jikin madubin motar. Ganin suna da niyyar yi masa ɓarna ya sa ya zuge gilashin motar. Wani sihirtaccen ƙamshi ne ya fito daga cikin motar mai sanyi. Ƙamshinsa ne ya ankarar da su akwai mutumin da ke cikin motar. Kallonsu ya fara yi, kowa ya shiga taitayinsa sakamakon ganin fuskarsa ko ɗigon murmushi babu. Mugun kallon da ya wulla musu ne ya sa kowace daga cikinsu ta kama kanta, sum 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 suka wuce. Gajiya ya fara yi da zaman motar, sannan a hankali ya zuro ƙafarsa waje tare da fitowa ya jingina da jikin motar yana 'yan danne-danne a wayarsa. Kakin soja ba ƙaramin karɓar sa ya yi ba, ya yi kyau matuƙa ga wani kwarjini da yake da shi. Kasancewar mutanen ƙofar gidan sun watse sakamakon ruɗanin da yake faruwa, wasu daga ciki kuma sun tafi asibiti wajen Inna Furai. Lambar mahaifiyarsa ya kira sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗauka, kamar zai yi kuka ya fara mata magana. Mama, don Allah ki zo ki shigo da ni, ban ga su Daddy ba, kuma na san gidan cike yake da mutane. Bai ƙarasa magana ba, Baba Munkaila ya ƙarasa wajensa yana washe baki ya ce, wa nake gani kamar soja, soja mazan fama, saukar yaushe? Zame wayar yayi yana sosa kai ya ce, yanzu na ƙaraso baba. Bismillah mu je ciki mana, Baba Munkaila ya nuna masa hanya. Sai da ya kulle motar sannan suka ƙarasa cikin gidan. Dubu tun a hanya suka ltume suka tare ta da zancen baƙon da suka yi. Hura hanci ta yi kanta na ƙara girma sannan ta ce, wani dogo mai mota baƙa, yau ma da kayan sojoji ya zo ko? Har rigirgen ba ta amsa suke sannan ta tallaɓi ƙwaryar tsakin da ta karɓo ta fara buɗe kafaɗa tana cewa, ai shi yasa nake gaya muku duk shegen da ya kawo min raini wallahi sai na haɗa shi da Yaya Asim zai yi maganinsa, sai ya ci uban shi. Tana gama maganar ta yi gaba, su kuwa kowa ya zuru-zuru don ba su manta ranar da suka taɓa ganinsa da bindiga ba. Dubu cike da ɗoki ta shiga gidan don ko ba komai so take ta riƙa ƙare masa kallo tana ayyana wai shi ma ɗan uwanta ne a matsayinsa na soja. Ita ba shi yake burge ta ba illa ba komai yake burge ta ba illa kakinsa na soja da sautari idan zai zo garin da suke yake zuwa da shi. Kamar wacce aka wurga tana shiga gidan ta ciki da Nabila, ai kuwa suka fara faɗa. Jujjuyawar da Dubu za ta yi a zafafe ta sheƙa wa Asim garin tsakin da ta karɓo daga injin niƙa. Sai ga Asim da ke cikin yunifom ɗin sojoji har da hankicin goge-goge ya fito furu-furu kamar wanda ya yi wanka da toka, gashin kansa har wani tsinin farin garin masara ya yi. Duk wannan abin da ya faru sam Dubu ba ta lura ba. Masifa na cin ta ba ta san da ta sheƙawa Asim garin masara a jiki ba. Sai ma uban tsalle da ta buga ta cakumi wuyan Nabila tana kai duka tana cewa, wallahi ba za ki daki banza ba, kwaran kwatsa Dubu sai na koya miki hankali, hegiya tsigi tsila da ƙafa kamar ta tsinken tsintsiya. Ganin ɗan kwalin da ke kanta na niyyar kawo mata cikas ya sa ta fusge shi, ta wurga shi ta baya sai kuwa ya sauka a kan fuskar Asim. Banda tsami da bashi babu abin da yake tashi a cikinsa sai kitson kanta da ya fito duk ya tuje, hatta da tsagar kitson ta haɗe sai furufurin amosanin saman kan. Warin ɗan kwalin ne ya doki fuskar Asim har ya shaƙa da ƙofofin hancinsa ya sa shi farkowa daga suman tsayin da ya yi na wucin gadi.
Asim tun da ya zo duniya ba a taɓa yi masa abin da ya fusata shi lokaci ɗaya kamar abin da Dubu ta yi masa ba, don shi abin daga haushi ma sai ya koma ba shi mamaki, baƙin ciki da ganin yadda mutane suka zura masa ido ne ya ɓata masa rai har ya gagara sanin abin da zai aiwatar don ya wanke masa zuciya. Amma tabbas ya koya mata hankali don ya lura har lokacin yaya babba ba ta ɗora ta a hanyar arziki ba. Duk yadda Dubi ta so nuna Nabila ƙarshen iyawarta, abin ya ci tura, don a girma Nabila ta girme ta da kusan shekara 4. Gudun kar a kunyata ta cikin jama'a ya sa Dubu ta tattara ƙarfinta ta fara wani fusge-fusge kamar mai aljanu, tana kai duka ta ko'ina. Ai kuwa ta ɗaga ƙafa bisa tsautsayi ta harba wa Asim da ke saƙa da warwara a kan irin abin da ya dace ya mata. Asale ya ƙarasa wajenta cikin zafin nama ya fuske hannunta cikin tsiwa da rashin sanin wa ya riƙe ta. Dubu ta ce, "Wallahi duk wanda ya riƙe ni sai na yi masa jini da majina, dalla ku sake ni, ni wallahi ba za ta daki banza ba." Ai ko ya sauke mata mari a fuska. Kafin wancan marin ya gama ratsa fuskarta ya sake kifa mata wani marin har sai da ta ga wasu irin taurari na gilma mata. A gigice Dubu ta buga tsalle cikin fitar hayyaci ta ce, "Inna lillahi, wayyo baba Munkaila zai kashe ni, wayyo inno fuskata." Sauke hannun Asim ya yi daidai da fitowar yaya babba za ta zagaya ban ɗaki. Da sauri ta saki butar hannunta ta fashe da kuka ta ƙarasa wajen su tana shirin riƙe hannun Dubu. Asim ya sake fuskar Dubu ya nufi hanyar fita da ita. Da irin kiran da yaya babba take yi masa ko waiwayenta bai yi ba, bari ya saka ran zai tanka mata. Duk yadda zuciyar Dubu take a bushe, wannan karan sai da hanjin cikinta ya kaɗa. Tsoro ne ya mamaye ta, musamman da ta lura irin ɓarin makauniyar da ta yi masa da garin masara. Suna zuwa sauran ƙarshe ta yi ta maza ta fara ƙoƙarin fusge hannunta tana faɗin, "Wai ina za ka kai ni? Ka sakar mana hannu malam." Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur saboda ɓacin rai, don haka tambayar Dubu ba ƙaramin baƙanta masa rai ta ƙara yi ba. Bai tanka mata ba ya sake fusgarta da ƙarfin tsiya ya buɗe mota ya wurga ta, sannan ya buɗe mazaunin direba ya zauna. Ganin ya tuƙa motar da ya fice da gudun tsiya ya ƙara hargitsa hanjin cikin Dubu. Don wannan karan har ta fara bubbuga gilashin motar tana ihu. Can gefen titi ya ƙangara ya faka motar, sai dai ufan bai ce ba. Sai da ya share minti 5 a haka yana jin kukan Dubu da take yi da ɗan ƙarfinta. Ya zaro ‘yar ƙaramar bindiga ya juya yana ce mata, "Idan baki rufe mini baki ba zan harbe ki na wurgar da banza a wajen nan." Wata ajiyar zuciya da Dubu ta sauke, idan ka ji za ka yi tsammanin numfashinta na ƙarshe ne zai fita. Ba ta san lokacin da ta haɗiye kukanta ba, banda raba idanu babu abin da take yi, haɗe da jin wata irin da na sanin zuwanta duniya, saboda ta san da ba a haifo ta ba da babu wata ƙaddara da za ta haɗo ta da shi har ya nemi kashe ta da bindiga maras ya wurgar da ita a gefen hanya. Don tun da take ba ta taɓa ganin bindiga ido da ido ba, sai dai ko idan tana daga moto ta hango ta a hannun sojoji ko 'yan sanda. Amma yau har ita ake yi wa ikirarin harbewa da ita rana tsaka. Tana son tambayarsa inda zai kai ta amma tsoro ya hana ta. Tana cikin tunani ta ji ya sake fuskar motar da wani irin matsanancin gudu, ai kuwa ta ƙwalla uwar ƙara tare da ƙanƙamewa cikin kujera. A wannan yanayin suka ƙarasa gidan mahaifinsa da ke unguwar Na'ibawa. Yana zuwa ya ciro mukulli ya buɗe gate ɗin gidan ya shiga da motar, sannan ya buɗe murfin motar ya fizgi hannun Dubu. Ai kuwa tana ganin zai shiga gidan da ita ta riƙe ƙofar gate ɗin gidan da sauri tana cewa, "Wallahi ni ba 'yar iska ba ce da za ka kawo ni gidan nan." Maganar ta ba ƙaramin dariya ta so ba shi ba, amma ya sake damƙe fuska ya ce, "Ni ko ɗan iska ne an gaya miki zan yi iskanci da kucaka irin ki?" Yana gama maganar ya sake fuskar hannunta, ai kuwa ta rungume wani ƙarfe tana cewa, "Kwaran kwatsa Dubu ba zan shiga ba. Idan dama inna ta ce 'yan iska ne suke bin maza." Tsugunawa ya yi cikin ɓacin rai zai yi mata magana. Ita kuwa Dubu tuni ta shagala da ƙarewa fuskar su kallo, don tun bayan fitowarsu ta lura da abin da yake jikinsa. Ai sai tsoro ya sake kama ta saboda Bata taɓa zaton haka garin masara ya masa furfura da shi ba. Ta maza ya tsuguna a gabanta don wani tsami ne ya sake bugar hancinsa, saboda tun da aka yi rasuwa Dubu bata ƙara saka ruwa a jikinta ba. Dama wankan ma sai yaya babba ta yi da gaske take yi. Ko kuma ranar Juma'a ya sa ta bazar ta ci gaba da harkokinta. Zaro bindigar aljihu sai ya ɗora mata a kan goshinta. Nan take kuwa ƙirjin Dubu ya fara bugawa da ƙarfi, da hannu ya nuna mata ƙofa alamar ta shiga. Dubu ta soma hawaye tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, idan saboda na zuba maka garin masara ne. Wallahi ban sata kana kusa ba." Idan ka ji yadda Dubu take magana a ladabce, za ka rantse da Allah mutuniyar kirki ce. Iya nadama Dubu ta shige ta don ta gama tsorata gaba ɗaya, amma duk da haka ba ta jin za ta bi Asim cikin gidan, saboda ba za ta taɓa manta Baraka da ta yi ciki ba aka ga tsangwamarta. Ƙarshe sai sayar da gidansu mahaifinta ya yi suka bar garin. Ita kuwa idan ta yi ciki ai ta san ko sama da ƙasa za ta haɗe, babu wanda zai yarda ya sayar da gidan mai carbi. "Idan kika bari na ƙirga uku baki tashi ba, zan baki mamaki." Maganar Asim ta farkar da ita daga dogon tunanin da ta tafi. Cikin hawaye Dubu ta ce, "Don Allah me za ka yi mini a ciki?" Banza ya mata yana buga bakin bindigar a ƙasa. Hankali cikin sigar idan baki tashi ba kin san sauran. Dubu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sake tambayarsa. Bai ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Idan kin shiga kya gani. Wallahi ko me ka ce zan yi, amma ni ba 'yar iska ba ce." Dubu ta faɗa lokacin da gumi da hawaye ya gama mamaye lahirin fuskar ta zuwa wuyanta. Ya juyo ya ba ta amsa da aini ɗan iskan ne. Miƙewa a fusace ya fusgi hannun Dubu tana ihu tana fusge-fusge ya wuce da ita ciki. Yana shiga ya datse ƙofar ya wurgar da ita gefe, sannan ya faɗa wani ɗaki da ke ɓarin hagu. Duk da gidan ba baƙon Dubu ba ne, amma wannan ranar gaba ɗaya ba ta da nutsuwa. Bai jima da shiga ba ta ga ya fito da wani abu a hannunsa na dama, ɗaya hannun hagun kuma wata 'yar ƙaramar wuƙa ce. Ai kuwa ta zabura kamar wacce ake idan ɗana wuta za ta gudu. Fuska a murtuke fusgi hannunta ya wuce da ita cikin banɗaki. A wannan karan Dubu duka ta fara kai masa tana cewa, "Jama'a ku taimaka, zai yanka ni, ku rabu da ni, kuma ka rabu da ni, wallahi na ce maka ni ba 'yar iska ba ce. Wallahi idan ka kashe ni na rataya a wuyanka, duk zunuban su inna Furai da na ɗauka kai za a ɗorawa." Suna shiga ya sa hannu ya buge bakinta har sai da ya fashe, ai kuwa Dubu ta fashe da wani marayan kuka. Bai bi ta kanta ba ya sa kilifar aski ya ɗora mata a kan gaban goshinta. A zabure ta matsa baya ta ce, "Aski za ka yi min?" Idanun da ya zuba mata ne ya sa ta haɗiye maganar ba tare da ta ƙarasa faɗa ba ta ci gaba da hawayen baƙin ciki da nadama. "Idan kika sake yi min magana sai na yanke harshenki da wuƙar nan." Dubu na ji na gani haka Asim ya sauke mata sumar kanta, banda hawaye babu abin da take yi. Kafin wani lokaci sai ga kan Dubu ya fito ral da shi babu gashi. Yana gama ya nuna ta da wuƙa a hannunsa ya ce, "Wannan da kika gani somin taɓi ne, amma matuƙar kika sake shiga hannuna sai na yi miki zanen Gobirawa da wuƙar nan a fuskarki." Ganin wuƙar na sheƙi ba ƙaramin razana Dubu ta yi ba, kuma a yanda ta ga babu ɗigon tausayi a fuskarsa ta san zai iya aikatawa, don haka ta gyaɗa kai tana hawaye. Hannunta ya fusga zuwa falo ya sa ta tuƙin mashin. Dubu tun tana ganin kamar da wasa yake yi ta tabbatar da yau sai ya kusa halaka ta a cikin gidan. Tana ganin ya ciro bel ta shiga taitayinta. Kuka take yi wiwi saboda yanda ƙafafuwanta suka ƙage. Gashi ko nan da can Asim ya ƙi matsawa bare ta samu ta zauna ta huta. Tana zama kuma yake lafta mata belt, ba shiri za ta miƙe. Miƙewa ta tashi tana soshe-soshe. Sai da ya ga Dubu ta yi lugub sannan ya miƙe ya faɗa banɗaki ya wanka. A wajen Dubu ta zube tana sauke numfashi da ƙyar ta jera masa Allah ya isa ya fi a ƙirga. Ƙamshin da ya game hancinta ne ya ankarar da dawowar da Asim ya yi.
Ya yi kyau sosai cikin ƙananan kaya. Haushinsa ne ya sake mamaye zuciyar Dubu don bata taɓa tunanin yadda da bata taɓa tunani da yarda a kan faɗar da ake yi a kan sojoji mugaye ba ne sai wannan lokaci. Kan kujera ya zauna sannan ya kira ta da sauri ta ƙarasa wajen ƙafarsa ta zauna. Danne-danne ya fara yi har sai da Dubu ta gaji da zama sannan ya kalle ta ya ce, har yanzu kina nan da rashin kunyar ko? Inno ta ɓata ki kina shuka tsiyar da kika ga dama. Wallahi daga yau na sake ji ko ganin kin aikata wani abu na rashin ɗa'a gaba hannu da ƙafafuwanki zan yayyanke miki. Wannan bakin naki sai na datse shi na ga taƙaryar iskanci. Kamar ƙosasshen ƙadangare haka Dubu ta riƙa gyaɗa kai tana hawaye. Yana gama maganar ya fusgi hannunta suka fice daga cikin gidan. Yaya Babba na ganin irin marin da Asim ya yi wa Dubu ta zuba salati haɗe da dafa ƙirji don har jin saukar marin sai da ta ji a wani iri a jikinta. Tana ganin fitarsa aikuwa ta zauna da ɓas a wajen ta fashe da wani irin kuka. Hajiya Nafisa cikanki ba ta ce mata ba sai ma jin zuciyarta da ta yi ta mata fes saboda ta san tunda ta taɓo Asim ba za ta ji da daɗi ba. Saboda ko su Nabila baya musu ta daɗi bare Dubu da kowa ya shaida fitinarta. Yaya Babba wayarta ta zaro ta miƙa Hadiza tana faɗin, maza kira Garba idan shi ya ɗaure wannan fitsararren yaron yake shuka rashin mutunci. Har ina kiransa yana jina sai ya muni bayani. Wallahi ba soja ba yau ko bara ɗin ce gaba ɗaya da kansa sai an yi mini iyaka da shi. Hadiza jiki a sanye kamar kazar da aka tsamo daga ruwa. Ta karɓi wayar ta fara lalubo lambar amma a kasan zuciyarta tana ayyanawa irin rikicin da za a kwasa a gidan nan. Baba Abubakar suna hanyar dawowa gida daga asibiti da Inna Furaye take kwance har an ba ta sallama da yake dama likitocin sun ce damuwa da fargaba ne ya jefa ta a halin da take ciki. Bai yi aune ba ya ji kiran Hadiza. Ya ji kiran waya. Hadiza na jin an ɗauki wayar ta miƙa yaya Babba. Shi kansa Baba Abubakar tun da ya ga kiran mahaifiyarsu ya ayyana dole akwai abin da yake faruwa. Ɗaukan wayar ya yi da sallama jiki babu ƙwari. Yaya Babba ko amsa sallamarsa ba ta yi ba ta ce Garba. Gabansa na faɗuwa ya amsa sannan yaya Babba ta ci gaba da cewa sau nawa na kira ka? Ya amsa mata sau uku Inno. Ya ce wallahi tun ban kwashe wa ɗanka falsafar albarka ba ka zo gidan nan yanzu yanzu. Kansa ɗaurewa ya yi don shi ya manta ma da sun yi magana da Asim akan zai zo gaisuwa saboda haka ya ce yaya Babba. Innowa kenan. Yaya Babba ta fashe da kuka tana cewa kar ka zo ka bari idan ya kashe mini jika shi kenan. Tana gama maganar ta katse kiran. Da sauri Baba Abubakar ya danna wayar Asim sai da ya ji ta kashe don lokacin tuni ya kashe ta saboda ya san dama tabbas za a neme shi. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Ku sha ruwa lafiya.